Mun ga wata kotu a nan Kano ta ba da odar dakatar da wannan hukuma taka dangane da ƙoƙarin bincike da kake yi na wasu wato ƙananan hukumomi da ma'aikatar ƙananan hukumomin shugabancinta tun lokacin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Me ya faru ne har kuke ƙoƙarin ɗaukar wannan mataki?
To, ba gaskiya ba ne cewa an dakatar da hukuma da yin bincike. Abin da ke faruwa shine wasu ciyamomi guda 15, kuma muna sa ran ragowar ma za su tafi kotun, sun tafi rigakafi saboda muna bincike wasu kuɗi da suka bata a ƙananan hukumomi. Kamar yadda muka fitar da sanarwa, muna binciken akalla naira miliyan 100,000, 100 billion, zuwa wasu shekaru. Kuma mun gayyato wasu ma'aikatan ƙananan hukumomi, kuma sun zo suna ba da haɗin kai da wasu mutane wanda aka haɗa kai da su ake ɗaukar kuɗi, a ɗauki kuɗi daga akawun ɗin ƙaramar hukuma a saka akawun ɗin wani, shi kuma wannan ɗin ya je ya nemo musu ko dala ko cash. Wannan shine abin da muke bincikawa. So ita kuma hukumar, ita kuma kotu, magana da ta yi, ta yi magana ne akan kada mu kama ƙananan shugabannin ƙananan hukuma. Dama kuma mu kai ga kansu ba wanda muka kira. To amma dai wannan ya ƙara mana wake up call. Amma yanzu da nake maka magana, yanzu haka da muke wannan magana, binciken nan yana ci gaba. Dama mu ai kashiyoyi muka fara kira, sai kuma ma'aji ma'aji. Idan muka je yanzu na buɗe maka irin documents ɗin da muka karɓo yanzu, za a gansu buhu buhu. Ina ma kuɗin ne muka fara ɗaukowa buhu buhu haka. So ba wani abu ba ne sabo mu a gurin mu. Daga satin da ya wuce zuwa yanzu na karɓi oda daga wannan dai Federal High Court, ta kai oda guda shida. So kuma da izinin Allah, kotu gidan adalci ce, za mu je za mu yi abin da ya kamata, za mu gaya wa kotu abin da ya sa muke zargin su, tun da dama interim order ce. To waɗanda ma suka tafi ba mu neme su ba, wannan sun tafi ne rigakafi domin sun san laifin da suka yi. Ka san an ce mara gaskiya ko a ruwa jibi yake. To sun san laifin da suka yi. To saboda haka su kuma abin da suke gani, bari su yi rigakafi. To ina ganin sun ɗebo ta da faɗi ko ba komai, saboda ita kotu ba za ta ce kada a bincike kan kai laifi ba, kuma kotu ba ta iya shielding ɗinka. Wannan kotun ce ta faɗa, kotun ɗaukar ƙara ta faɗi wannan maganar. Kotuna kuma a cases da yawa sun faɗi cewa kotu ba su da wannan hurumin da za su yi, kuma muna tabbatar da cewa kotu za ta yi abin da ya dace akan wannan case.
To amma barista, wani zai ce su me yasa kuke bincikar su waɗannan ko kuma waɗannan ƙananan hukumomi?
A wanda ya faɗi wannan magana Kaka damu da shi, saboda mu aikin da aka yi, wannan hukumar an ɗauke ta ne, an kafa ta ne domin ta irin wannan aiki. So wanda zai ce me yasa ake yi shi, wannan ka ƙyale shi. Dama shi al'umma ai dole akwai wanda za ka yi wa abu daidai, akwai wanda za ka yi wa ba daidai ba. Wanda kake yin bincike a kansu, dama su za su ce me yasa kake yi. Amma su kuma al'umma za su ga kuɗin su ne da ya kamata a sai musu mai, kuɗin su ne da ya kamata a ba su ruwan sha, kuɗin su ne da ya kamata a kai musu asibiti, kuɗin su ne da ya kamata a ba makarantar 'ya'yansu, wasu suka kwashe. Shikenan sai a zura ido a runguma hannu saboda su 'ya'yan amarya ne su.
To amma misali, kimanin naira nawa kuke ganin cewar waɗannan ƙananan hukumomi da kuke zargi sun yi ba daidai ba?
Na ce maka 100 billion a tsawon shekaru 6, 100 billion, 100 billion. A yanzu ɗin nan akwai mutum ɗaya da muka yi wa lissafin za mu ce masa ya kawo mana naira miliyan 20,000.
A cikin su waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi?
20 billion. Kwarai kuwa. Mutum ɗaya. Akwai waɗanda suke za mu zo kansu, ba ina so idan ba na son su fara guduwa wata, amma dai lissafi ne yanzu yana nan, lissafi kuma baya ci. Wannan kuma ina gaya maka da abin da muka gani ya fita ya shiga. Kamar kai yanzu kana da accountant ɗinka, abin da muke ganin ya fita ya shiga, wanda ya fita ya shiga, kuma aka je aka yi abin da ba shi kenan ba.
To amma ya za ka yi da jami'an gwamnatin da ta gabata da suke zargin cewar kana yin haka ne domin wani ramuwar gayya sakamakon irin yadda aka sha kwarbai tsakaninka da tsohon gwamnan jihar Dr.
Ba ka ganin cewar kuma wannan dalilin ne yasa aka yi wancan abin ma dan saboda a ce a samu wannan gabar a faɗe ta?
Abdullahi Umar Ganduje?
Duk abin da muke a wannan lokacin muna yin shi a lokacin wancan gwamnati. Ka tambayi mutanen Kantin Kwari, ka tambayi duk wani mutumi wanda yake zuwa nan gidan, duk abin da muke yi a yanzu mun yi shi a can baya kuma muna yin shi. Abin da muke yin ne aka ga cewar ba za a iya ci gaba da haƙuri da shi ba, aka ce mu bar gurin. Muka bar gurin, kuma gidan ya zo ya ruguje ya faɗi. Yanzu gashi nan ba mu da gurin parking. Yau public holiday ne, ga mu a office muna aiki. So ba wai wani abu ba ne sabo, wani abu ne kawai duk mutumin shi yaƙi da cin hanci da rashawa. Duk abin da kai a Najeriya kana yaƙi da cin hanci da rashawa, sai wani ya samu kan da garki. Ba magana tsohon gwamnati bace, ko sabuwa ko tsohuwa. Yanzu wannan gwamnatin kuma watan ta nawa da shigowa? Ai ba magana ce zaka ce a yanzu dai kowaye komai gaggawa mutum ya jira ya dan fara samun, a fara samun dauni akalla. Dan ni na jin har yanzu har ni ba da albashi ba, kuma wasu ma da yawa na tabbatar ba su karɓi albashin su wanda aka nada. Ban tale hasi maka wani abin da ba daidai ba.
Amma shikenan sai mu runguma hannu, mun ga laifukan, ga dokar da hukuma ta tare da, sai kai shiru ka ce ai wai kana yin abin da ba daidai ba. No.
To ya za ka yi da wasu suna ganin cewar
Ka daina tambaya ta ya zan yi aiki na nake so ba wani
misali, wasu suna ganin cewar akwai matakai da kake ɗauka na a kwanakin nan an ga cewar Hukumar ka tana ƙoƙari wajen karɓo wasu motoci da wasu kadarori da ake ganin cewar jami'an gwamnatin da suka gabata sun siya ta hannun wasu kamfaninnika da dama, ko kuma sun siya a matsayin da aka ba su abin da ake kira an yi musu auctioning na waɗannan kayayyakin.
hukuma take ɗauka. Sun wa kansu dai ko?
Ana ganin cewar Kana amfani da jami'an tsaro wajen wato firgista su da makamantan.
Sun wa kansu dai. Okay, wai suna firgita?
Kwanan nan an ji Musa Ilyas Kwankwaso ya zarge ka da cin zarafinsa da shigan masa hanci da kundindine wajen ka kama ma bakanikensa, wato ka tilasta shi ya nuna inda wannan mota take ka karɓa, kuma bayan ya ce ya mallaki wannan motar bisa doka da oda. Me zaka ce daga
To gaskiya a tsarin wannan hukuma ba za mu zo muna jerin issues da mutane ba. Na tabbatar da cewa ba don wannan order da kotu ta bayar ta cewa kada mu kama jami'an tsohon gwamnatin da ta wuce ba, kila da ba wannan magana zai ba, da anan zai zo ya mana wannan magana. Amma bari in gaya maka wani abin da kai baka sani ba. Idan ka je ofisin mu na Goron Dutse, za ka ga akwai katafila guda ɗaya, za akwai grader guda ɗaya. Wannan katafila ta Kumbotso Local Government ce, Musa Ilyas ya ɗauko ta ya zo sai da ita. Wannan katafilar duk ta local government ce ya je tattaro, ba kayansa ba, ba kayan ma'aikatarsa ba, ya zo ya tattara ya sayar daga ma'aikatar ƙananan rural and community development, suka je suka sayar da kayan gwamnati.
Ba sun ce ba ya ce wani kamfani aka siyar ba, shi kuma ya siya a hannun
An ka ce aka sayar, in ka ce aka sayar, wannan kuma kana interrogating dina ne akan abin da ya gaya maka, ko kana son gaya maka gaskiya?
A misali ina faɗa
A tana gaya maka abin da muke yi, fact ne wannan. Ya je, ai ba ku zai je gaya ba, kotu zai je ya faɗa. Ai ba ku zai gaya ba yan jarida, kotu zai je ya faɗa ya ce kaza. Alhaji, duk wani kwamishinan Ganduje an bashi naira miliyan 20 ya sai mota, kuma sun tattara motocinsu gaba ɗaya sun ɗauka sun tafi da su. Yanzu wannan magana muke, mota ce Hilux wanda yake magana ta ofis ɗinsa ce. Yanzu shi lauyan sa bai ji kunya ba ya rubuta wa gwamnati ce a wani muka sayarwa kuma muka je muka saya a gurin wani. To sashi na biyu na 22 na dokar da ta kafa public complaint ya ce a ɗaura Musa Ilyas Kwankwaso akan wannan abin da yi. So ya kai ka san ma dan kwangilar da aka sayarwa har zaka bi shi ka je ka sai mota a hannunsa, kuma kai motar ofis ɗinka, kuma ina kuɗin da aka bashi naira miliyan 20 ɗin? Sannan wannan motocin da ya sayar duk akan me, wani authority yake da shi? Doka akwai abin da lawyers suke cewa ignorance of law is not an excuse. Jahilci, dan ka jahilci doka ba yana nufin cewa wai doka ba ta yi aiki akan ka ba. Idan mutum yana magana sai ita, kowa yana iya buya ne a bayan harshen sa. Ba zan yi joining issues da shi ba, aiki ma muke yi. Na ji abin da ya faɗa, ya kaɗi maganganu magana fashi da makami ko to shi kuma wani fashi da me da ya ɗauki motocin gwamnati, fashi da ya zaka kira nashi? Mu mun ji 'yan sanda ne, doka ce ta ba su wannan makamin, doka ce ta ba su shi, kuma suna ma law enforcement agency ne, kuma ita doka dama coercive tendency gare ta. Kuma magana da yake yi, ku 'yan jarida ne, ku je ku tambayi bakaniken ku gani shin an dake shi ko an masa magana ta ba daidai ba. Kuma ka tambayi bakaniken da ma ya dawo da motar nan gidan, ba su ba shi gyaran motoci ba nan gidan. So ka je ka tambaya, mu ba haka muke ba. Duk shirin da za su je su yi iya level ɗinsu ne. Muna da lokaci mai tsawo, muna da lokaci mai tsawo da za mu yi wannan abin da su. Amma ina son ga hannun doka ba shi ba abin da yake masa nisa, tsawo gare shi. Bayan da za ka zo ka mallaka wa kanka kayan gwamnati. Yanzu bari mu ga masa, ai Abdullahi Abbas ya burge ni, takarda yaran nan gidan suka rubuta masa, amma ya dawo da motar, ya kuma ce a gaya mana ya dawo da motar ya kai. Ya ba za ka iya ba wannan mutum ba? Kuma mu kaɗai muka yi a nan. Zamfara sun karɓi motocinsu, Benue sun karɓa, jihohi da yawa suna karɓa. Mu Kano saboda muna da masu baki sai mu shiru.
To amma misali ba za a iya cewa doka ta ba da damar wani kayan gwamnati idan aka ga ba shi da sauran amfani a auction ɗinsa ba?
Doka ta ba da dama, wata ba dama. Doka ta ba da dama, amma ba ta ba dama. Sannan akwai processes. Idan suka ke fayyace maka, je ka duba public due process, public procurement law ta Kano. Kuma lokacin da duk suke waɗannan abubuwan, public procurement law ɗin tana nan. Akwai ka'ida da ake bi, sai ka yi tender, sai yawa, sai ka yi bidding, sai ka faɗa ka ce za ka sayar kaya ne ga lot kaza, kowane sai ka bashi lot ɗinsa, sannan sai ka faɗa kowa ya zo. Yanzu saka dace fa muke gani kawai, wani zai ce ku je ku ba Aliyu. Wannan shine corruption din, wannan shine corruption din. Daga ciki zan baka, zan bashi, zan bashi, zan bashi, shine nepotism din da ake magana, undue influence din. Ai thin line ne, layi ne do siriri tsakanin daidai din da rashin daidai din. Shikenan ka shigo an baka public property, kana da riƙe da public property, kuma ka zo ka mallaka wa kanka, baya ga ka karɓi kuɗi. Yanzu akwai wanda muka rubuta sai ya ce wai ai gwamna ne ma ya ce ya yi masa, ya sai masa ita, kuma wai bayan ya sai masa ba ya yafe masa kuɗin sayarwa. A wajen na doka ta faɗa haka, in gwamna zai baka wannan, Kyauta, ya ce ya baka kyauta wannan na gwamnati, zai iya ɗaukar gidan nan gaba ɗaya kacokan ya bayar. In zai iya ɗaukar gidan nan kacokan ya bayar, duk wata kadarar gwamnatin Kano zai iya bada ita. To idan doka bata kare wannan kadarorin ba, ina muka dosa mu? Alhaji, suna faɗa ne iya fahimta su da suka yi gwamnati. Mu kuma muna yin aikin mu. In muka je kotu sai mu fayyace, za a bambance baccin makaho.
Akwai yiwuwar kenan mika wannan abu gaban
Ya, akwai yiwuwa. Mu dama me muke aiki muke yi. Idan ka duba sashi na 40 na dokar da ta kafa wannan gidan, doka ta ba mu dama mu karɓa kayan. Shi yasa da idan ka ga mutum ya je yana magana bisa jahilcinsa, ka ƙyale shi. Iya level ɗinsa ne, iya fahimtarsa ne, kowa iya tsawon sa yake abin nan. Doka ce ta bayar, section 40 ya ce duk wani abu da muka ɗauka cewa kuma wallahi tallahi Aliyu, duk mutumin da na samu kayan na agunsa, wallahi sai mun kai shi kotu. Wallahi sai mun kai shi kotu, sai dai kotu su sake shi. Amma mu samu kaya ka riƙe, ka rinka izgilanci, ka ɗauki kayan mutane dan ka riƙe amanar mutane kawai shikenan, amanar ka cinye ta, ka ɓaɓɓalla ta, kuma ba za ma a zo a ce ka dawo da abin da aka san cewa naka ba ne. No, duk wanda ya san cewa ma akwai kayan gwamnati, wannan oda ce da izinin Allah za mu quashing ɗin odar nan. Gobe za mu shiga kotu. Idan muka yi quashing ɗin odar, I will muna wannan kuma tana nan zuwa duk inda suka je. Muna nan yanzu suna nan suna ta sai sayarwa, suna ta sai da kayayyakin, wasu sun fitar da su wasu jihohin. Babu abin da zai mana nisa. Gara ma ka kai complicating kanka, daga ran da ka sayar, daga ran ka ƙara bawa kotu dama ta ɗauki matakin da ya kamata a wurin ka. Kayan da ba naka ba, ba naka ba ne. Kayan mutanen Kano, da musu da kayan su.
To a baya bayan nan mun ji wani mataki da ita wannan gida ya yi ƙoƙarin ɗauka na gayyatar tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, kuma mun ga tsohon gwamnan ya je kotu don Wannan misali, akwai mataki na gaba da ku ɗauka wajen ganin cewa wata odar an
Ta ita ce magana da nake gaya maka. Shine abin da za mu shiga gobe.
To.
Idan muka shiga court order ce, order nan ta ba da interim injunction. Interim injunction, duk abin da suka faɗa a cikin process ɗinsu, mun bayar da martani. Mu ma mun je mun gaya kotu. To kotu, mu abin da ya fahimta mun, kotu gidan adalci ce. So kotu za ta auna kuma ta ce mun ku je ku yi aikin ku, tunda doka ce ta kafa nan gida, kuma ba ma dokar suke adawa da ita ba, so aikin ma suke adawa da shi. So da ma dokar ce, sai kai tunanin a'a, suna ma challenging din dokar kai. To ba dokar suke challenging, sun yarda cewa hukuma ce, sun yarda cewa muna da hurumin da za mu yi wannan aiki. Abin da suke challenging shine kada a yi, saboda wasu sun ɗauka su shafafu da mai ne. Ita kuma doka ba ruwanta, ba ta da yaro, ba ta da ƙarami, ba ta da babba, ba ta kowanne akwai da ta bi da shi. Sannan talaka da mai kuɗi a idan doka duk iri ɗaya suke. Da kai da ka riƙe mulki da wanda bai riƙe mulki ba, in an zo kamata ya yi muku treat equal equally and unequal equally. An gane? To wannan shine.
To amma kada wani ya ce ka fi mai da hankali akan abin da ya shafi gwamnatin da ta gabata. Akwai batutuwa daban-daban da watakila za a iya cewa al'umma 'yan jihar Kano suna kawo. Akwai irin waɗannan ayyukan da kuka ci gaba da yi ko
A to ai shi sa wannan kuka fi damuwa da shi. Amma ka kalli ayyukan da muke yi, ka kalli yadda gidan nan yake cika, inda ba ma yin aiki, ai gidan ba zai cika ba. Kullum ta Allah muna dealing da mutane, muna yin. Yanzu ko jiya na ba da approval na recovery, sai aka yi wa mutane ana mai musu. Muna sasanta tsakanin al'umma har da ma'aurata, muna yin abubuwan da ya kamata. Amma maganar tunda dokin mai baki ya fi gudu, akwai shafafu da mai, in an taɓo su, su ne za su shiga rediyo su ta surutu suna ɓawatu, to su kuma ake ji. Amma aikin da muke silent, aikin da muke za mu ci gaba da yi daidai gwargwado, kuma za mu ci gaba da yi wa al'umma adalci. Yanzu misali, jiya zuwa ne na tarar da wasu sun tara hanya, sun ƙwace wani Golf ɗinsa a daidai wannan gadar ta gadar nan da take sauka a Triumph, gadar Yan Kura. A nan gurin muna sakowa muka tarar da su an ƙwace masa, bai da gata. Wai sai aka ce yan sticker. Na ce awo, wai har yanzu ba akwai yan sticker ba kenan? Aka ce nan muka ɗebo su muka zo muka tsare su a nan gurin. Wanda yake karɓar sticker yana can, wai ai sai masa akai. Wanne fa wani ne kawai, wani zindiki ya je ya sai masa da abu, ya karɓi kuɗi ya saka aljihunsa, bai saka gwamnati kuɗi ba, kuma ya zo ya tara hanyar gwamnati, kuma yana hana mutane wucewa. Wannan hukuma ta je ta kore su, ta kama su, kuma yanzu an tafi neman mutum. Duk irin wannan abubuwan muna yi tsakaninmu da Allah, ba kuma so muke lallai sai mun zo muna blowing trumpet ɗinmu ba, amma muna yi, za mu ci gaba da yi. Kuma wannan ina gaya maka, wannan na faɗa ne dan saboda waɗanda suka damu da abin da muke yi su gamsu da cewar abubuwan da muke muna yin shi tsakanin Allah. Ban damu da abin da wani zai je dinga faɗe ba, wannan ra'ayinsa ne. Abin da muka sani shine nan gidan muna yin abin mu professionally, kuma wasu abubuwa ne wanda babu yanda za a yi ka zo ka je ka ɗauki kayan mutane ka salwantar da shi, ka ɓatar da shi, wai an ce ma ka dawo da kayan yana gurinka, wai ka iya ɗauko takarda ka rubuta ka ce a'a, wai ai wani ka sayarwa fa kayan ofis ɗinka, kamar nan ofis ɗin sai in sai da wannan kujerar, sai in bi wannan sai kujerar, sai in saye ta, kuma sai in dawo shi kenan, sai in ce ai ta wace, har ma in shiga in ce ai wai a zo a biya ni kuɗin da na siya. Oh Alhaji, za su je REMASAB gaba da kaje ka ga yadda shara ta ɗauke ta tara gaban nan. Zainawa ba dan APC NNPP ba ne? Zainawa, Murtala Zainawa dan NNPP ne, amma Murtala Zainawa za ka ga hoto na da shi satin da ya wuce, mun kira shi nan gidan ya zo, kuma mun gaya masa, zo waɗannan mutanen da ka sayo da motoci, mayar musu da kuɗin su. In ka mayar musu da kuɗin su, za mu ɗauki motocin nan za mu mayar da su wajen shara. Ya kuma yadda shi, saboda ba mutumin Kano ba ne, ko saboda shi bai da baki, ko.
Ko saboda shi dan NNPP ne?
Shi ma kun gayyace shi kenan?
A to, kai biyar ku bashi hotunan gayyatar da muka yi, zai saka a cikin wannan program din ka gani. Mun ya zo kuma mun bijiro masa da abin, kuma ya yarda zai. To shikenan, wasu mutane suna ganin saboda su kawai za su je su kuka su ce a su yan jam'iyyar adawa ne, shikenan sai mu zira ido mu ƙyale su. Waɗanda suke jam'iyyar mun taɓa su, mun zo mun ce ku zo ku yi kaza saboda sannan kuma shikenan wasu mutane su ce wai ai su ba za a taɓa su ba. Ba zai yiwu ba, Aliyu. Za mu yi aiki mu tsakani da Allah. Ko mutum ya kuka ko ya ƙara ko ya ihu ko ya duk abin da zai yi, wannan mu a shirye muke. Mu abin da muka sani dama, law is coercive in nature, tana compelling obedience ne, kuma za mu yi abin da ya kamata.
To, muna godiya, ciyama.
Masha Allah.